Ma kanmu ba mu da lafiya. So addu'o'in nan dai kar a manta da su. Lalle kafin ki yi wa kanki addu'a, ki yi wa ƙasar nan addu'a. Kuma kamar yadda muka faɗa, lalle mutanen da suka zama mana cikas, suke kawo so su wargaza musulunci, su ƙasƙantar da musulunci, su ƙasƙantar da musulmi a ƙasar nan da kuma sauran sassa na duniya, Allah ka mana maganin su. Allah ka saka mana irin cutar da mu da suke yi. Kuma Allah ya zaɓar mana shugabannin da za su so musulunci kuma ba za su cutar da shi ba. Ko ba su so musulunci ba kuma dai ba za a yi amfani da su a cutar musulunci ba, ba za a cutar da musulmi ba. Amma lalle an kai an kawo, jiyan nan na muku magana akan zancen karɓan taliya. Kun ji ko? Gaskiyar ita ɗaya ne. Me ta karɓan taliya, me ta ganin abin da muke gani fiye da shi ma. Yanzu dai a ce wai a ƙasar nan, wai a ce wai Kiristoci ake kashewa. Da Allah hankali ma zai kama? Yanzu tun lokacin da Boko Haram suka fara activities ɗinsu, wallahi za a iya irgo Kiristocin da aka kashe, amma ba a isa a irga musulmin da aka kashe ba. So kun san wani abu ne shiryayye ta ƙarƙashin ƙasa wanda yanzu ne yake fara fitowa. For no reason America ta shigo ta je ta fara jefa bomb a Sokoto. Ku gaya min mutum nawa ne aka kashe a Boko Haram da a wannan bomb ɗin? Ba a samu ko mutum ɗaya aka kashe ba. An ce yanzu sun dira a Bauchi, sun dira a abin nan. To Allah ne ya san me suke shiryawa, mu dai Allah ya mana maganin su. Allah ya mana maganin Trump, Allah ya mana maganin Benjamin Netanyahu, Allah ya mana maganin musulmi da wanda ba musulmi ba na ƙasar nan wanda ake haɗa baki da su ake cutar da musulunci. Ko waye shi, tun daga kan Bola Tinubu har zuwa na ƙarshe, in dai mission ɗinsu su cutar da musulunci ne, to Allah ya mana maganin su. To don haka kamar yadda malama ta faɗa, in kuna da tambayoyi sai ku kawo, in kuma babu shikenan, malama ta yi addu'a, sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ba tambaya ko? Babu. To.
Tun daga muryanki.
A matso.
Wa alaikum salam. Dan daga mana mu ji muryanki sosai.
Sai na ajiye kuɗi, ina kiran yara su zo su kai kuɗin adashi. Sai ta ɗauka, mu biyu ne tare, kuma babu kowa, yara sun fita. Sai na je na faɗa wa mai gidan, sai na ce gashi mu biyu ne ita da kuɗi. Sai ya ce ita ta ɗauka ba ta ɗauka. Sai na ce masa ni zan ce a ɗauko Ƙur'ani na dafa, in ba ita ta ɗauka ba. Allah ya sai ta ce ita ba za ta dafa Ƙur'ani ba saboda ba ta da tsarki kuma ƙarya. Sai na sake zuwa na gaya masa. Sai ya ce ita ta ɗauka, ta ce ba za ta yi. Ni kuma sai na ɗauki ɗaya na je na yi sallah, sai na gaya wa Allah, ya Allah ya Ubangiji, ina kuka saboda duk wanda ta ɗauki kuɗin nan, ya Allah ya Ubangiji, Allah ka tozarta, ka ƙasƙantar da ita, Allah ka haɗa ta da fitinar da ka sa ni, Allah ka sa ta fiye da wannan. Ba ta dai yi magana ba har yau kuma. Na yi ta maganganu, ina ta yi, sun raba magana ɗaya ga wata yau. Kuma tana sai na ce to yau kuɗin za ka kai ma hukuma, sai ya ce in na kai a
Shine. Kin san ko kuskuren da kika yi shine ba na zuwa ki bai yanzu a nan da yawa ko da suka san ki suka san kishiyanki, ba a tambaya haka. Wannan tambaya ne, ɗazun na yi magana akan ki zo ki buɗe al'auran ƴar uwarki ki tozarta, wannan tozarci ne. Kin gane? Kar ki tsaya ki je a'a, misali dole akwai wanda ya san ki. Kin fahimce ni? Amma ba tambaya sai ni dai ina tambaya, sai ki ce kin je gidan wasu ne kin ga suna faɗa, sai ki fara haka misali, kin ga babu wanda ya san ki, babu wanda ya san me, kin ga kin rufa mata asiri. To rufin asiri da daɗi, amma ka fito cikin bainan jama'a kai haka, wallahi ba daɗi. Kin ji ko? Ba daɗi. Amma yau ina son gaya miki wani abu. Na ba da wani labari, ina ji ko Abu Khadija zai tuna in gaya miki misali na rayuwa yanda yake. Wani lokacin ko kana iya accusing ɗin mutum ma ba shi yayi ba. Wannan matar da ita suna maƙotan masallaci kamar haka. Liman idan ya idar da sallah da Ramadan, sai su gayyace shi shan ruwa, sai liman ya shiga gidansu ya je ya sha ruwa.
Liman ya shiga gidansu da ita da mijinta, kamar ni da anti muna zaune haka. Sai aka ajiye su, sai ya shigo, suka sa liman ya zauna. Inda liman ya zauna akwai kuɗinta, ta ajiye kuɗinta a wurin. Muna jin wannan? Ta ajiye kuɗinta a wurin. Shikenan sai liman ya ɗauki kuɗi, liman ya ɗauki kuɗin ya adana musu. Su ba san inda ya adana kuɗi ba. Liman ya tafi, sai ta ce na nema kuɗin nan fa ban gani ba. Sai mai miji ya ce kada liman ne ya ɗauka. Sai ta ce liman ne mana ya ɗauka, idan ba mu da yara, daga ni sai kai sai liman. Ya ce kuma tabbas na ga kuɗi an ajiye. Ina so ki ji wannan abin da kyau. Naga kuɗi kuma an ajiye shi a tabbi jam kaza kaza, suka dinga yin haka. Shikenan bayan an yi haka sai ta ce to liman dai barawo ne, kar ka sake zuwa masallacin liman. Wannan mutumin dai yana zuwa yana yin irin halin mu din, ka zo masallaci ka yi wa'azi, ka zo ka yi sata. Shikenan aka zo sai ya daina zuwa masallaci. Da Ramadan ya kewayo sai ya ce to shi yanzu magariba inda zai je da nisa sallah, gwara fa da koma masallaci. Ce amma za mu gaya wa liman, liman bai kyauta ba. Ya ce tunda mun yi maganar shi ai za mu gaya wa liman. Liman ya shigo ya yi buɗe baki, suka gaya wa liman, liman ya yi kuka kuka kuka. Suka ce ka yi haƙuri, ba wai za mu tozarta ka ba ne, kaza kaza. Sai liman ya tambaye ta ce ina Qur'anin da yake kusa da ni lokacin da na zo na yi buɗe baki shekara? Sai aka ɗauko Qur'ani duk ƙura. Wanda ya nuna shekara ɗaya bata buɗe Qur'ani ba, ga kuɗin ta cikin Qur'ani shekara ɗaya yana nan. Kuɗin ta na Qur'ani, shekara ɗaya bata karanta Alƙur'ani ba, ga ƙura ga komai a cikin Qur'ani. Haka liman ya sake share ƙuran Qur'ani, ya buɗe Qur'ani, sai ga kuɗin ta a cikin Alƙur'ani. Kin ga irin wannan? Wani lokacin abubuwa na faruwa a gida da ba za ki iya sani ba. Ni in ni ne ke, wallahi ba zan mata mummunan addu'a ba. Kaddara yanzu Allah ya jarabce ki, kuɗin ya shiga wani guri ba a gani ba, sai wani lokaci ya zuwa ga kuɗi, kuma kin je kin tsitsine kin faɗa, kin ce miji ya biya ki kuɗi kaza kaza, ke ma bai kyauta ba. Bar miki ƙarya ba, ke ma ki haƙuri, ba kyauta ba. Ni kullum abin da nake faɗa, shi yasa zan yi amfani kuma da wannan damar. Na je mic ma ban roƙa ba, ku yi haƙuri, na je mic ban roƙa ba. Wallahi wani lokacin sai ka ɗauka akan daidai kake ba akan daidai kake ba. In dai ni ne, zan yi ƙoƙari da zuciya na, kamar da muka maganar zuciya yau, in mata addu'a Allah Ubangiji ya shirye ta. In dai sata ne, Allah ina roƙonka ka ninka min wannan arziki ninke ba ninke. In dai halal ɗina ne, Allah ka bani abin da ya fi haka. Baki kama ta ba, baki da hujja, sai ki roƙi Allah ya baki abin da wallahi Allah zai buɗa miki, ya miki arzikin da ba haka ba ne. In Allah ya ga dama, addu'an da kika yi, wataƙila ke ma akwai abin da kika taɓa yi wa Allah, sai Allah ya amfani da wannan addu'a ya sake maka miki akai. Kuma mummunan addu'a masifa ce. In kuma tana yi ta ɗauka miki kuɗin ki, ni ina roƙon miki Allah ya mayar miki da abin da ya faka, Allah ya saka miki, kin ji ko? Amma ina roƙon ki don Allah ki yafe mata, ki yi haƙuri, ki wa Allah albarkacin watan Ramadan ki yafe mata. Kin ji abin da na ce miki? Tunda kuɗi bai fito ba, ba san waye ba ne, ki yi haƙuri. In ita ne ma, ki tsakaninki da Ubangiji kin yafe mata, kin yafe mata, Allah sai ya yafe miki ta inda ba ki zata. Mun gane wannan? Ina amfani da wannan dama tunda na dawo, ina amfani da wannan dama, idan da wata, ko in ce idan da wani ko wata wanda na taɓa kuskurewa, wanda na sani da wanda ban sani ba, ina roƙon ku dan girman Allah, Ubangijin da ya halicce ni ya halicce ku, dan girman Allah ku yafe mun. Na roƙe ku ku yafe mun. Ni dai Juwairiya, wacce ta zage ni da wacce ta yi gulma na da wacce ta faɗa daidai a kaina, ko ta dukkan ku na yafe muku, da duk wanda suke ji na media, na yafe wa kowa da kowa, na yafe wa kowa da kowa. Ko yanzu kika sake gulma na, na yafe miki. Mun gane? Ni kan na yafe wa kowa da kowa. Mun gane? Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya ba mu zuciyan yafiya da tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya haɗa mu a lada baki ɗaya. Muna ganewa? Mu koya zuciyan yafiya. Ba komai ne za mu riga tsina tsina kai ba, muna maganganu. Wallahi jarabawan Allah yana da yawa. Kin san wani abu? In Allah ya ga dama ko wallahi kuɗin nan na ɗaki, sai wata rana call from nowhere sai a zuwa gani. Wataƙila kuma wani ya shiga ɗakin ma ba su san. Ni ina ba da shawara, kar ki yadda a wani abin da ba shi ne ba ku dinga rantsa-rantsa da Qur'ani. Qur'ani ko kina da gaskiya, wallahi sai kin ga ba daidai ba. Qur'ani fa ba abin rantsuwa haka ba ne. Kun ga wayannan shugabannin da ake lalacewa, ake ta wahalar nan, rantsuwa da Qur'ani yana ciki. Kai ka san ba za ka yi ba, ka ɗauki ni tsoro nake ji ma, sai ga sun rataye jakan Qur'ani suna ta rantsuwa kamar ba su san me Allah ba, ai Allah ba fa. Kai ka san ƙarya ne, kai ta rantsa rantsa ka rataye Qur'ani, ba dole ka ga ba daidai ba? Ka cuta talakawa, ka ci amanan talakawa, ka ci amanan talakawa, fito ka rataye Qur'ani kai ta rantsa rantsa. Allah Ubangiji ya yafe mana. Kar ku dinga rantsuwa da Qur'ani. Magana ya faru, magana cikin yaki ɗauko Qur'ani ki dafa. Wallahi mu ji tsoron Allah. Haka muke yi daga dan abu ya ba ita kadai fa, da yawa haka muke yi. Ke ma kin taimake mu ne ma yau, wallahi kin taimake mu. Kawai da kuskuren da aka yi shine yanda kika yi abun, kin gane? Amma wallahi kin taimake mu. Haka muke yi, a yi alwala zuwa rantse, a yi alwala kai a rantse. Allah dai ya datar da mu alkhairi. An ce an yi addu'a ko a sake addu'a?
Sai a sake.
Yawwa, mana ya ce irin wannan ɗabi'an yana raba aure, don gashi ke ma fara baki matsala, an ce a bakin aurenki. Bai bata matsala ba? Ai ya bata matsala. Da ta bar wa Allah, ta rufa mata asiri, sai Allah ya rufa mata ta inda bata zato. Ko ba ka ba ne? Wallahi mu kun ga wannan, duk wanda ya yaye al'auran wani, Allah zai yaye nashi. Duk wanda ya yaye, mu koya fa, ba kyau kowane labari kika ji ki dinga buɗe baki kina faɗa, a tozarta ƴan uwa, mu daina shi. Abinda ba kya so a miki karki ma wani fa. Dukkan mu nan ajizai ne, tara ne ba mu cika goma. Muna kuskure fa, muna kuskure fa, muna kuskure fa. An yi magana ɗaya sai ki ce su Malama Juwairiya nan, sai ki ga su kaza. Malama Juwairiya ajiza ne, tara ne ban cika goma. Ke ni ba wata Malama Juwairiya ba ne, Juwairiya sunana. Eh ba. Allah ya samu dace. Yawwa. Yawwa baba. Eh.
Bayan ka yi sallan abin nan, a'a, ba isha ba.
Taram. Asham.
Asham ɗin.
Eh.
Ka yi mana shafa'i, ka yi mana wuturi.
Eh.
To da daddare ka tashi ka yi nafila.
Eh.
To za ka sake mai da su?
A'a, baba na tambaya, ta ce idan kika zo kika yi isha'i, sai kika yi sallah ashan, an yi shafa'i, an yi wuturi, da daddare kin tashi zaki sallah, ta ce sake mayawa zai, malamai su yi magana. Idan kika yi wuturi, wuturi so ɗaya ake yi. Idan kika yi wuturi a makaranta, a masallaci, kika zo zaki sake yin sallah, kawai ki shafa'inki, ki bibbiyu bibbiyu bibbiyun ki, ko nawa kike so ki bibbiyu ki, kar ki wuturi. A zaki shafa'i shine sallah raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu, sai ki ta yin raka'a biyu, raka'a, kar ki guda ɗaya. Ki riga kin yi guda ɗayan ki a masallaci. Ki ji mana, ba kin dawo gida, kin zo gida, kin zo kina so ki sallah da daddare ba? Eh? Ba za ki in shafa'i da wuturi kawai, ba za ki shafa'i da wuturi ba, kin da kin riga a masallaci. Wannan ya isa. Eh, wannan ya isa. Amma ina faɗa ne wanda za su sake yin sallah kuma da daddare. Kin gane? Wanda za su sake yin sallah, in kina so, ko in kina so, za ki sake yin raka'a ɗaya, sai ki tahiya, kin cika wancan wuturin kenan, ya zama shafa'i ba? In kuma ma wuturin da kika yi, wancan wuturin da kika yi a masallaci, mun gane, ya ishe ki. Wanda zaki zo ki kuma da daddare kawai ki raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu kawai, sai ki da kar ki wuturi, ki riga ki wuturi. Mun gane? Wallahu ta'ala alam. Yawa, bismillah. Ga wata na ƙarasowa, tambaya za a yi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Na sayi kaya a gurin wata.
Eh.
Da na je na fara taya ma wata, na tambaye ta, na ce nawa shinkafa, ta ce 1,300. Na ce ni kuma na sayarwa ne, ina neman na ƙasa da haka. Sai na ɗan wuce gaban ta kaɗan, sai na sayi shinkafa a gurin na kusa da ita.
Ya fi na tara.
Eh, sai ta ce min 1,300. Na ce sauƙi fa, ta ce da 100. Sai na ce to ta gwada min. To sai na gwada shinkafa, na gwada shinkafa sai na ɗauka. Da ni da matar da na gwada shinkafa, na ba ta wani kuɗi, na ce ta biyo ni gurin zama na ta karɓi sauran kuɗin. To sai ta sai muka ɗauka a ƙasa a wheelbarrow, sai muka tafi da shi. Da za mu tafi, wanda na fara tayawa a gurin ta, sai ta sanar da ita, ta ce, "Mame, bari mu je in karɓo sauran kuɗi na a gurin wannan wanda ta sayi shinkafa." Sai ta ce, "To kar ki manta da kuɗi, ki dawo mana da kuɗi." To sai muka tafi da ita, sai na karɓi kuɗi a gurin ɗan uwana sai na bata, sai matar ta tafi. To can daga baya sai wata matan da na fara taya a gurin sai ta biyo ni, sai ta zo gurin tana ta duddubawa, sai ta zo ta same ni. Sai ta zo ta ce, "Waye mai wannan Na ce, "Nawa ne."
buhu?
Ta ce, "Shinkafa fa?" Na ce, "Duk nawa ne." Ta ce, "Ina matan da na sayi shinkafa, kika sayi shinkafa a gurin ta?" Na ce, "Ai ta zo karɓar kuɗin ta kuma na ba ta kuɗin ta ta tafi." Ni ne ta ce, "Wannan shinkafa ba ku biya ni kuɗin shinkafa ba, ke da ita." Sai na ce, "Ni ban sayi shinkafa a gurin ki ba.
Eh.
Ta na sayi shinkafa. Ya za ki ce ban ba ki kuɗin ta ba? Ni na biya ta kuɗin ta." To aka yi ta rikici har aka je station, daga station har kotu.
Ah.
Aka yi police sai suka ta canja magana, ta sake canjawa, har matan ta zo ta ce wai tare da ni ta gan wanda ta sayar min da shinkafa. Na ce, ya da a yi ku zo da wanda zan sayi shinkafa har na a ba ta shinkafa ta sayar. Ya daidai watan 4 muna kotu. To alkali ya abin nan duk sun yi bincike a kai, suka ce shinkafa dai ba da ra'ayi mutum ya sayi shinkafa ya tafi da shi bai ba da kuɗi ba. Wannan aka ta kawo shaidu, duk shaidun da ba su inganta ba. Sai alkali ya ce to Ya ce in dai har ya ban shinkafa sai na yi rantsuwa. To da muka fita, baristan da na ɗauka, sai na ce ni na yarda zan yi rantsuwa tun da shinkafa nawa ne, ni na siya shinkafa da hannuna kuma na ba ma matan nan kuɗi. Ya ce in kin yarda za ki rantse, ki rantse, amma bari in zo. Wani satin da ya zagayo muka sake zuwa, jiya shekaran jiya da muka je, sai alkali ya ce to zai yi shawari na da sati in rantse. Na ce ni yanzu ma a ban rantsuwa da rantse. Suka ce a'a, ba zan yi rantsuwa ba sai na je na yi shawari da yan uwana. Na ce ni fa shinkafa na ne, ni na siya da kuɗi na, ni a ban rantsuwa da rantse. To ana haka sai matar ba musulma ba ne, sai ita bata yadda ba, ko na rantse ba za a ban shinkafa ta sai an ba ta shinkafar ta. Muka zanna muna ta, amma yanzu haka an sake ɗaga ƙarar sai ran 4 ga wata.
Yanzu ba tana a saboda rantsuwa ne. Kuna jin wani abu? Masifa haka yake bibiyar mutum kana zaune. Shi yasa ba kullum mutum yana neman tsari daga sharrin mutum da aljan, yaro ko mace ko namiji. Kun gane abin da ta faɗa? Ta yi tambayar nan akan rantsuwa ne da aka ce ta rantse. Mun yi maganar rantsuwa. Ba maganar rantsuwa na yi ba? Yau kin gane an ce yauwa, a maganar rantsuwa ne ya zo. Wannan ya zama hakkin ki ai. Ba abin da zai fita da ke a irin wannan sai rantsuwan, zaki rantse. Amma abin da nake faɗa yanzu, mun sani wannan akan hakkinta ne. Ta sai shinkafa, ga kuɗinta, ga abin da ya faru. Idan ba rantsuwan ba, ba ta da yadda za ta yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ke da ke zaune a gida, faɗa na gida tsakanin mata da miji ya fito da Qur'ani? Ko me ya fito da Qur'ani? Abin da nake faɗa kenan. Amma irin wannan yanzu misali, idan aka je aka kai ta, in bata rantse ba, haka kayan zai salwanta, wataƙila ya dawo kanta. Ki je prisons yanzu, ki je ki ga mutane lodi lodi, wallahi ba kan laifinsu ba. Ba kan laifinsu ba, jarabawa, suna na wurin suna fama. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu irin wannan ai rantsuwa yanzu ya zame mata dole. Haka ne? Idan baka kuɗi, ku ga fa inda abin ya faru, mu dai ba ma nan, ba mu san me ya faru ba. Amma ta siya shinkafa, ki zo mu je, malamai suna magana. Ke da kika zo siyan shinkafa a wurin, kin zo siyan shinkafa a wurin, menene mudu nawa kike zo ki faɗa mudu? Kuɗi bai kai ba, kar a auna tukuna, bayar Allah, kar a auna tukuna, sai kin je kin ɗauko kuɗi full, sai ki bata kuɗi ki karɓa shinkafa. Mun gane wannan? Yawwa, kasuwan kuke tare, za a auna miki shinkafa, a kasuwan kuke tare. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ki ce mata nawa ne, ta ce 1,100, mudu 10, 11,000, ko kuɗin ki bai kai ba, tsaya bari in je shagon je in ɗauko kuɗi, sai ki zo ki bata kuɗin ki, ba sai ta bi ki ba. Ko ba haka ba ne? Ba sai ta bi ki ba, sai ki bata kuɗin ki. Allah Ubangiji ya fidda ke, Allah ya fidda ke, Allah ya takaita masifar, Allah ya takaita masifar. Sannu, mun gode. Wa alaikum salam. Eh. Kika ce me? Ina ji.
Ina tambaya ne akan sallah. Na je ni lokacin ban yi isha'i ba kuma an fara yin, sai na yi isha'i. An yi sallah raka'a biyu, an sallah raka'a biyu, wanda aka yi na ya halatta in zo rama, wasu na cewa ba a rama.
Kaman yaya?
Ina yin sallah isha'i sai aka shiga kafin idan da isha'i
Ai ba a sallah biyu a masallaci ɗaya. Kin gane? Ba a sallah biyu a masallaci ɗaya. Da abin da zaki shine ba, da sai ki kasa wannan. Su da suke asham, sai ki bi su raka'a biyu. Idan suka zauna, ke kuma sai ki tashi ki cika isha'in ki. Kin gane? Ki ji mana. Ba a sallah biyu a masallaci, ke kina isha'i su suna liman na jan sallah, ba a yi. Kun gane? Kun gane? Kin san mata ana sallah iri iri fa. Eh, idan kika zo ke sai ki za ki bi su, amma ke da niyyar isha'i ko kika bi su, ya yi raka'a biyu. Da ya raka'a biyu ba za a zauna ba, da aka zauna shi da ya kawai sai ki tashi ke sai ki ciko. Kin fahimce ni? Kafin ke wanda zaki ciko ai Fatiha zaki. Kafin ya yi surar karama kin je kin dago. Kin fahimce ni? Yawwa.
Malam, misali idan kuma ya wuce ka kana gida ne.
Eh, me?
Ya wuce ka sallah.
Sai ki yi a gida kafin ki fito sai ki same su. Eh mana, sai ki yi a gida kafin ki fito. Ke kina jin kiran sallah. Sai ki yi isha'in ki a gida sai ki fito.
Idan an fara asham yin
An fara ashan mana, sai ki yi isha'in ki a gida mana.
Asham ɗin wanda ya wuce ne raka'a biyu nan fa dan rama ne?
Ba za kina ji, ba ma za ki rama ba. Wanda kika samu Allah baki ladansa. Kin gane? Abin da kika samu kin sallace shi ai. Ko kin gane? A ba shine kawai tambayan ba. Dan kin yi isha'i, kina isha'i ana ashama masallaci. Ba shine ko ba ka ba ne anti? Ba shine ba ne kawai tambayan. Kina isha'i a masallaci kuma ana asham.
Asham ɗin.
Shine yanzu ita ba ta ga ita.
Yanzu ke a masallaci ne gani.
Kina ji?
Sallar isha'i din da kike yi, da kika je zaki yi a masallaci ne ko a gida?
A masallaci.
A masallaci. To kamar yadda malama ta gaya miki, idan har aka tashi sallah suka fara ashe ke biki fita ba, to ki sallar ki na isha'i.
Yawwa.
Idan kika yi sallar isha'i zaki ji akallanta dai a ce kin samu raka'a huɗu. Ai ba dole ba ne daman sai kin yi sallan duka. Zaki iya yankewa daga hudun nan ki koma gida, ki je ki kawo. Ba yanzu nan malama ta ansa tambayoyi ba, za ka iya yin har wuturi, daga baya ka zo kai wa'insu nafiloli. Kin gane? Sai ki je ki yi a gida, ki cika taki raka'an ki 10, ki zo ki shafa'in ki da wuturi. Su in za su yi wuturi, ke sai kar ki yi wuturi. In kika dawo gida sai ki zo ki sallolinki, in raka'a huɗu za ki ƙara, in raka'a shida za ki ƙara, tukunna sai ki wuturi. Kin fahimta? Yawwa.
Isha'i ba masallaci kika yi ba.
A'a.
Gaya miki ji.
To
Ba a sallah biyu a masallaci, liman yana jan wani sallah, ke kina wani sallah daban. Kin gane? Sai na ce miki idan haka ya faru a masallaci, sai ki bar isha'i, sai ki bi liman. Raka'a biyu, ke kina da niyyar isha'i. Idan aka yi raka'a biyu, kina fahimta ta? An yi raka'a biyu, ba sun zauna suna tahiyya, ke sai ki miƙe. Kafin su yi tahiyya, ai kin yi fatiha, kin tafi, har kin zo kin zo sun tsaya, kun tashi tare. Kin gane bambancin? Kin ga kin yi isha'i kuma amma kin bi liman.
Abin da malama take nufi, wannan sallan tarawih ɗinsu da suke yi, za ki iya mai da shi ya zama sallan ki nafila. Ana iya yin haka. Kin gane? Kina zuwa kai tsaye ke biki sallan isha'i ba, to ba za ki koma gefe ki je ki sallan ki ba. A'a, sai ki joining din masu sallah. Su suna tarawih, ke kuma a niyyanki a zuciyanki isha kike yi.
Amma kina bin
Sai ki bar su suna raka'a biyu sun yi sallama, ke ba za ki sallama ba. Sai ki miƙe sai ki kawo raka'an ki biyu. Alabashi in kika ga dama ki zauna sai sun in raka'a ɗaya ne ya saura, kar ki miƙe ki bi su, sai ki zauna. In suka ɗauko sabuwar raka'a wanda za su yi raka'a biyu sai ki bi su. Ke ƙarshe wata kin samu raka'a takwas ne maimakon 10. In kika ga dama ki bar shi a haka, ai shafa'i da wuturi da ke. In kika ga dama ki bar shafa'i da wuturin ki, an idar da sallah kika dawo gida sai ki ƙara nafilolin da kike so, sai ki shafa'i da wuturin ki. Kin gane? Yawwa.
Kin gane yanzu? Yawwa. Shi na ce miki ba wannan ne kawai, kika kin ƙara wani.
Kuma akan zancen kasuwancin na har yanzu mutanen nan ina ta tunani akan abin da suke. Akwai damar lectures da muka shirya. Za a zo a yi lectures akan kasuwanci da bashi da kuma Riba.
Riba.
Kamar kin sani.
Da riba, ya cikin riba akwai riba a cikin abin da ya faru da su.
Haka guda wayannan topic guda uku insha Allah malam zai zo ya mana magana akai, na saboda wata mata ne ta sa ni na shirya wannan lectures din. Ta zo tana da matsala, ana bin ta bashi, yarta ba lafiya, za a kai ta a yi mata aiki, ta je ta ci bashi 30,000, sai kuma bata iya ta biya akan lokacin da ta faɗa ba. To duk sati ne ko ni na manta, ta ce min ko duk sati ne ko duk wata da ya ƙaru a kai an ƙara mata 1,500. Wancan ma bata iya ta bi ba. Duk sati ko? To duk sati sai an ƙara mata 1,500 akan kin gan tai sati ɗaya a satin da ya kamata ta kawo ya zama 31,000. In yayi sati na biyu ya zama 33,000 da uku.
Kin gane?
A ni ba haka ta gaya min ba. 1,500 ta ce. So kuna ji ko da gaske ne ko da na san mata yawanci ba ma sanin hukunce-hukunce na musulunci saboda ban ma shiga majalisin makarantu ko kuma dawiya da ake zama a yi karatu na ilimi. Irin wa'annan mu muna ganin ba wani abu ba ne. So ya kamata mu sani yanzu mata su ne 'yan kasuwa. Suna ƙananan kasuwoyinsu a cikin gida, to amma suna ta cin haramun da riba da sauransu a cikin kasuwancinsu ba su sani ba. So insha Allahu ranar da malam ya ba mu zai yi wannan abu, ku gayyato waɗanda ba sa zuwa tafsir ma, in dai tana juya taro da sisi ta zo ta ji wannan abu, don saboda mu gudu tare mu tsira tare, don saboda duk in kika ci yadda ƴaƴanki halal haram, kika ci haram, to a rayuwarki kin gama yawo. Don haka mu san abin da muke yi, Allah kuma ya taimake mu. Malama, ina ganin sai a
Sallu ala nabiyul karim. Allah me tambayar nan ki ya guri ba mu iya karantawa ba. Wani rubutun ya fi ƙarfin mu na yan PhD ne. Ki yi haƙuri. Sati mai za ki dan rubuta mai kyau ki kasu ko Allah albarka ko kun ji wala ni anti bata ga mu to kai ma baraka iya babu Khadija in dai yawwa. Eh, shi ma yana irin PhD dan Hausa yake karanta.
Karanta mana to. Ah, muna son mu ga PhD, watakila ni da anti karatu ba iya baki. Eh. Ah, ya ka bayar? To, me aka ce?
Tambaya take yi dangane da amsa tambayar da kika yi.
Eh.
Wai idan mutum ana cutar da shi fa, so me ya kamata za ka yi?
Wa kan cutarwa? Eh. Kaga PhD, kaga PhD. Eh. Eh. Kun ga magana na cutarwa? Kun ga magana na cutarwa? Wani lokacin cutar wanda ake miki, kun ga haƙuri ɗin nan? A'a, ka daina masa magana wai in yana cutar da kai? Eh? A'a, kina ji? Yanzu misali ina zaune da ni da ke a gida. Muna zaune da yanzu duka mu muna zaune. Idan na tashi ai akwai hakki da ke tsakanin musulmi da musulmi. Haka ne? Akwai aiki na hakki na sallama ai. Idan ma bara ki mata magana kika yi hakki, salamu alaikum anti, ina kwana, ina gajiya, lafiya. Kin ga wannan an yi magana ko ba a yi ba? Ba daidai ba, ba lalle ba ne yi mu'amala da ita. Amma dai kullum zan gaishe ta, wannan hakkinta da yake kaina na musulunci, hakkina da yake kanta na musulunci, dole mu sauke. Mun gane wannan abun? Sa'annan kullum abin da nake ja mana kunne shine wani lokacin mummunan addu'an mu ne yake bin mu, cutarwan ya ci gaba. Kullum na ja mana kunne, kuna gani kamar idan mutum yana cutar da ke, ki koma ki binciki kanki. Mun yi magana kan istighfari, wani lokacin ko halayyanki ne ke dawo miki. Ɗaya kenan. Abu na biyu, wani cutar wanda ake miki, wallahi wani lokacin hanyar shiganki aljanna ne. Mun gane wannan? Wani lokacin Allah yana so ya gwada haƙurinki ne. Mun gane wannan? Wani lokacin watakila haƙurin da zaki kuma zai zame mata hanyar shirya ita. Sannan ko maƙiyanmu ne mu riƙa musu addu'an alkhairi a ɓoye ba na sharri ba. Ko maƙiyanmu ne mu musu addu'an alkhairi ba na sharri ba, dan ba daɗi kiga ƴar uwanki ko ƴar uwata musulma ta shiga cikin masifa kuma ana tsine tsinen nan, babu daɗi. Wallahi mu koyi mu'amala na alkhairi, mu ma za mu samu albarka. Wani lokacin addu'anki nan da kike yi sai ya bi zuri'anki, saboda baki mata mummunan addu'a ba, Allah sai ya tsare ki ta yadda baki zato. Amma wani lokacin kun ga fushin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, laisa shadidu bisur'a innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa. Kar ki ɗauka ke wata jaruma ne, ki zagi, ki fushi, ki waye. Mai jarumi shine wanda ya mallaki hankalinsa lokacin da ranshi ya baci, domin fushi yana iya kai ki inda baki zata ba, shedan ya lula ki ya kai ki. Hakuri ɗin nan wallahi haske ne amma mai kuna. In kika saba da haƙuri, lada da albarkan da yake cikin haƙuri yana da yawa. Idan muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi za mu ci riba a rayuwa bila adadin. Allah ya ba mu ikon koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana haƙuri, Allah ya sassauta mana zuciyarmu ya zamanto na tausayi, zuciyarmu ya zama na yafiya, zuciyarmu ya zama na fahimta. Mun gane? Amma ba daidai ba ne in zaki iya haƙuri, in zaki iya yafi, domin wani lokacin garin faɗa faɗa ma za a ja ruwe. Yar shi yasa muka yi magana ɗaya biyu sai ki jance Allah ya shirye ta, halinta kaza kaza, amma dai Allah Ubangiji ya shirye ta. Kin ga addu'a ne, in Allah ya shirye ta mala'iku su ma su mayar, ke ma Allah ya shirye ki. Dan Allah mu rage wannan fushi-fushin banzan. Da wannan ne wani lokacin sai kiga kaje ka kai kanka abin da kuma kai ma ajizan ne, tara ne baka cika goma ba, kai ma zaka bata ma wani rai. Mun gane wannan? Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. Okay. Eh. Eh. Ba hakkinsa ba ne. Ba hakkin yaro ba ne. In dai za in baban ya samu masa yanka ya masa. Eh, ba tambaya.
Baban ya rasu.
Okay, baban ya rasu.
Gadon sa ne kike nufi? A gadon yaron? A gadon yaron ne kike tambaya? Za a iya ɗauka a masa yanka?
A kuɗin. Ga ai ya zama hakkin yaro kuɗi kuma yanzu. Hakkin magada. Kuna ji? Ku ji. Ku ji. Tambaya ta yi, ba ma yaron yanka ba. An haife shi ba mishi yanka ba har baban ya zo har ya kwanta ya mutu. Tambayar da take, in za a yi yanka waye ke yin? Ba iyaye ba ne suke maka yanka? Haka ne ko ba haka ba ne? Sai baba ya rasu. Da baba ya rasu ne take tambaya za a cire a gadon sa a masa yanka? Kuɗi ya zama na magada ai. Mun gane wannan? Kuɗin ya zama na magada, ba kuɗin sa ba ne ai ko? Haka ne? To. To.
Oh, baban ya rasu. Oh, baban ya bar shi a ciki kenan ba? Eh. Eh. A gidansu. Wallahi ban sani ba. Gaskiya ban sani ba. Eh, malama, ni dai sai ni ban sani ba, bari mu tambaya, muka tambaya. Eh, tsaya, next week sai mu zo mu faɗa. In za a iya ko ba za a iya ba, ko kana baki abin da ba shine ba. Ko kana baki abin da ba shine ba. Bari next week sai mu gani. Za a iya cire kuɗin sa a yanka ko ba za a iya ba. Eh, wa za mu tambaya ne? Da sai mu tambaya yanzu ma. Na? Ya faɗi a kansa ko malam? Ya faɗi a kansa akan baban ba? A'a. Ba zai faɗi ba. Ba akwai wanda za su yankan, wanda za su yankan muke so. Shi zai yi wa kansa. Eh, sai mun je mun tambaya. Eh, ku tsaya mu tambaya mu gani, sai a gaya mana ko? Ba? Ki ji haƙuri zuwa da sai mu jiya ko? Kin gane? Sai mu ji yaya asali in kin ga ko zai iya yi wa kansa shi ma, amma mu gani da ya haife shi yanzu su waye za a iya cire a gadonsa ko kuma za a bari sai ya girma ko kuma danginsa ne za su masa yanka, shine abin da za mu tambaya. Kin gane? Haka ne tambayan ko? Yawwa, to Allah ya sa za mu kai. Yafi dan mu warware, yafi kar mu ansa abin da ba shi ne ba. Ko yawwa. Eh, kin ce me? Eh. Zo, ban ji ba. Mamanki ta rasu ana bin ta azumi.
Eh, kuma a cikin ciwo ne azumin ba ta da lafiya.
Ta rasu a cikin azumin ne?
A'a, ba cikin azumin ta rasu, ran 31 ga watan 5 ta rasu.
Lokacin an yi azumi ya kai wata nawa?
Azumin wannan wancan shekarar ne.
Eh, wancan shekaran. Ya kai lokacin da za ta rama dama, ta wuce azumi, an gama azumi da kwana nawa ta rasu ko da wata nawa?
Kai ta wannan shekarar ne ta rasu kuma a cikin rashin lafiya.
A cikin rashin lafiya. Eh, ana binta dama ta saba azumi, dama sai ciwo ya kama, dama tana azumi. Ciyarwa take ko azumi? Da kanta take sai ta fara ciwo, idan dai har an fita azumi to za a rama mata. Eh, za a rama mata in dai an fita azumi, ba azumi ta mutu ba, kuma kwanakin da za a rama azumi ya riga ya wuce, za a rama mata. Kuma dama ta saba azumi, ba ciyarwa ake mata ba, za a rama mata. Wallahu ta'ala alam. Za a rama. Za a rama. Za a rama. Shikenan, abinda muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladan sa, na kuskure Allah ya fi mana. Ɗazun kun ce ba tambayan, sai tambaya kuke yi. Kai. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi, ya hadi samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Kai ne Ubangiji mai adalci. Alhadi samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta alhadi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan isanka, dan kudura da irada. Ya Allah, kai ne mai fadan adalci wanda ake zuwa nema gare ka. Kai ne ubangijin da ka tsarkaka da kanka, kai ne Ubangiji mai kyauta, ubangijin da baka rowa. Ya Allah, kai ne ubangijin da baka kyashi. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai bayarwa, ka sake bayarwa, ka sake bayarwa, baka gajiya. Ya Allah, ga mu a cikin watan ka mai tsarki, watan Ramadan. Allah, ga bayinka cike da wajen masallaci, ya rabbal izzati. Muna roƙonka dan isanka, dan iyawanka, Allah ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda shedan ya rinjaye mu muka yi. Allah, mun roƙe ka, ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa, ka ba wa mazajenmu da iyayenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah, mun roƙe ka, ba dan halin mu ba, Allah ka zaɓan mana shugabanni na gari masu tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa muna cikin yantattun bayin da kai alƙawarin yantarwa cikin wannan wata. Allah, mun roƙe ka, masifan da ya addabe mu a Najeriya da kewaye, Boko Haram, kidnapping, bandits, wayannan bayi ba su fi ƙarfin ka ba. Allah, kai ne ubangijin da baka gyangyaɗi, ubangijin da baka barci, ubangijin da ka isa a roƙe ka, domin kai ne mai shi, kai ne mai fadan adalci, kai ne mai bayarwa. Allah, ba mu da inda za mu je mu yi kuka mu roƙa sai a gaban ka, ya rabu. Ya Allah, fadan ka ake zuwa roƙa. Allah, fadan ka za mu je mu roƙa.
Allah, mu roƙe ka dan iyawanka, dan isanka, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Masu wannan masifa da bala'i, Allah ka san su. Ya Allah, masu shiryuwa ne ka shirye su. Ya Allah, masu shiryuwa ne ka shirye su, ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka mana maganin su. Allah, mu roƙe ka, muna cikin masifa amma kai kaɗai ne mai yaye mana. Allah, muna cikin masifa, kai kaɗai ne mai yaye mana. Abin da yake ɓoye game da gwamnatin America, Allah, mu ba mu san su waye ba, amma Allah ka san su. Duk abin da aka ɓoye aka masa riga, Allah ka sani. Ya Allah, mu ba mu sani ba, ba inda za mu je Allah sai gaban ka. Kai kaɗai ne za mu samu sassauci a gaban ka, kuma a gaban ka muke neman sassauci. Allah ka sassauta wannan masifa. Duk abin da ake nufin mu, ake nufin musulunci da shi, Allah ka sani. Allah, mun kawo kuka fadanka, Allah ka dafa mana. Ya rabbul izzati, ka iyar mana, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, kai kaɗai zaka mana, ya rabbul izzati, ya malikil mulku, ya zulal wal ikram. Allah ka san ba mai mana sai kai. Mun zo gaban ka, mun faɗi, mun yi sujada, ya rabbul izzati. Ya Allah, kai ne ubangijin da kai isa tsarkake ka, ya malikil mulku, ya zulal wal ikram. Allah ka dafa mana, ya Allah ka yi mana, ya malikil mulku, ya zulal wal ikram. Allah ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة الا بالله.
Wani an turo amsar tambayar. An turo amsar tambayar. Idan ya bar dukiya mahaifi, za a iya cira.